أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Izziya, wanda muke fata Allah ya sa abin da za mu faɗa shi amfani mu, shi amfani wanda za su saurara. Idan kuskure ya faru ciki, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi mana wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Karatun namu yau ya yi daidai da ranar Laraba 22 ga watan shida, shine Jimada Akhira, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 27 ga watan biyu 2019. Inda za mu tashi yau shine shahi 229, kuma wannan darasi shine darasi na 55 insha Allah daga farkon littafi. Muna cikin bayanin wato hajabu naƙalin, sha makancewa na tada mutum daga babban kashi zuwa ga kwasan ƙaramin kashi. Muna wato sidara ta uku a ƙasa cikin wannan shahi na 229. Ma'ala ya ce wa zauju, miji, yankuluhul waladu, ɗa yana ta da shi, wa waladuhu, da ɗan shi kinan, ɗa da ɗan ɗa, ɗan mai mutuwa da shi kan mai mutuwa mace suna ta da miji minan nisfi, daga ɗaukan rabi, ilar rubu'i, zuwa ga ɗaya bisa huɗu. Dama mun karanto baya, in matan mutum ta mutu ba ta da ɗa da shi, ba ta da ɗa da wani namiji, to rabin dukiyarta an rabon shi. To yanzu sai ya zanta mutu tana da ɗa ko da shi ko da wani namiji, ko kuma tana da jika, ɗa wato ɗan ɗanta namiji, wannan namiji ne ko mace, ya ta da miji daga rubu, daga ainihin rabi shine nisfi, ilar rubu'i, zuwa ga ɗaya bisa huɗu. Ɗanta ne ko jikanta tabbari, kowannensu ya ta da in akwai shi, ya ta da miji daga rabi zuwa ɗaya bisa huɗu. Wazaujatu, ita ko mata, yankuluha, wato ɗa ko jika ya tada ta minar rubu'i, daga rubu'i, ila sumuni, zuwa ga ɗaya bisa takwas. Mun karanto baya, idan mace mijinta ya mutu bayi da ɗa da ita, bayi da ɗa da wata mata, to tana da ɗaya bisa huɗu na dukiyar shi. To yanzu yana da ɗa ko yana da jika, to ta wannan ɗa nashi ko jika nashi ya tada ta daga ɗaya bisa huɗu zuwa ɗaya bisa takwas. Wane ne ke tada mace? Wazzaujatu yanquluha min ar-rubu'i ila sumuni. Man yanqulu zawja? Wanda ke tada mishi daga rabi zuwa rubu'i shine ɗa ko jika. To ita ma mata ya tada ta daga ɗaya bisa huɗu zuwa ɗaya bisa takwas. Na'am. Wa banatul ibni, ɗiyan ɗa, wato jikoki kenan mata. Mala ya ce yanqulul wahidata min hunna. Wannan ya ɓata larabcin, a tsarin larabcin ya lalace. Abin da ya kamata mu ce wa banatul ibni, ɗiyan ɗa, yanqulnal wahidata min hunna, suna ta da ɗaya daga cikinsu, anin nisfi, daga cin rabi, wato zuwa ga ainihin sulusani kenan. Ɗiyar ɗa in ita ɗai ce an ka mutu an ka bari, tana samun wato rabi, tana samun rabin dukiya, kamar matsayin ɗiya take. To yanzu in su biyu ne, to yanzu kasance wasu su biyu sai ya tada ɗayarsu daga samun rabi zuwa ga sulusani. Shi yasa ya ce wa banatul ibni, ɗiyan ɗa, daga biyu zuwa sama ko su nawa ne, yanqulna, shi ya kyau, yanqulna alwahidata, suna ta da ɗaya, min hunna, daga cikinsu, anin nisfi, daga ainihin rabi, zuwa ga sulusaini. Wal isnaini, su biyu, fa a ƙasar ko hiye da biyu, Wato anis sulusaini, kuma ɗiyan ɗa su biyu ko su nawa ne, su ko alwahidatu fawqahunna, idan akwai ɗaya saman su, kenan su jikoki ne, jikokin mai mutuwa. To sai akwai ɗiyan mai mutuwa ita sama gare su, kenan ita matsayin uwa take gare su, ƙauna ubansu ko ya ubansu. Su ko ga su ɗiyan wato jikokin mai mutuwa, ga ɗiyan mai mutuwa. To wahidatu ɗaya fauqahunna tana sama gare su, ita ce ɗiyan mai mutuwa, tana tada su daga cin sulusani, fa ya akhuzna sudusa, sai su ɗauki sudusi. Mutum ya mutu ya bar ɗiyatai, ya bar ɗiyan ɗanai ko su nawa ne mata. To yanzu ɗiyar shi sai ta ɗauki rabi, su ko su ɗauki ɗaya bisa shida. Sai dai in sun yi sa'a akwai namiji cikin su, mun karanto baya, sai su ɗauki sauran abin da ɗiyan mai mutuwa ta bari su raba tsakanin su, namiji rabon mace biyu. Wal akhawatu lil abi, ƴan uwa li abbai, yanqulna su, wato yanquluhunna ila sudusi. Wato ƴan uwa li abbai su ko suna ta da ɗaya daga cikin su. Ƴan uwa li abbai in ɗaya ce uwa li abbiya ta yi saura, wato in ɗaya ce ga ainihin al'ukhtu shaqiqa, ƴan uwa shaqiqiya, wal akhawatu lil abi, ƴan uwa li abbai, wato yanquluhu tanquluhunna, nan kuma shi yayi kyau, tanquluhunna ila sudus al ukhtu shaqiqa. Na'am, yanzu karatun ya hito. Wal akhawatu lil abi, ƴan uwa li abbai mata, yan tanquluhunna shi yayi kyau, nan ya sa yanquluhunna, amma tanquluhunna yayi kyau. Tanquluhunna ila sudus al ukhtu shaqiqa, al ukhtu ita fa'ili, al ukhtu shaqiqa ƴan uwa shaqiqiya, tanquluhunna shi yayi kyau, tana tada su wato ila sudusi zuwa ga sudusi, maimakon su samu sulusani in su biyu ne, in guda ce ta samu nusufi. To ga uwa shaqiqiya tanquluhunna tana tada su ila sudusi zuwa ga sudusi, tunda ita za ta ci rabi, in ta ci rabi su ko sai su ɗauki sudusi, tun in mata ne zalla. Sai dai in sun yi sa'a akwai namiji cikin su, sai su kwashe abin da uwa shaqiqiya ta bari su raba tsakanin su, wato lizzakar misal hazul unsayni, kamar yadda shikoki ke yi. Sai alƙismu sani, kashi na biyu, annaqalu min at-ta'sibi, wato tashi daga asibci, daga canya dukiya duka, ila fardi zuwa ga rabo, zuwa ga ainihin farilla, shine rabo kenan. Wa huwa mukhtassun, shi ko wannan ya keɓanta bil abi ga uba, wal jaddi da kaka. Idan mutum ya mutu ya bar uban shi shi kadai, uban zai kwashe dukiya duka. Ko ya mutu ya bar kakan shi shi kadai ya bari a duniya, zai kwashe dukiya duka. To yanzu fayan qulhumal Ibnu wabnuhu ila sudusi, ɗa ko ɗan ɗa yana tada su daga kwashewa duka zuwa ga ɗaya bisa shida. Alƙismu salisu, kashi shi kuma na uku, annaqalu min fardin ila ta'sibin, tashi daga farilla zuwa ga asibci, kenan zuwa ga canya dukiya duka. Mutum ya tashi maimakon ya ci rabon shi raga dukiya, sai ya tashi zuwa ga kwashewa duka. Wa huwa mukhtassun, shi ko ya keɓanta bil banati ga ɗiya mata, wa banatil ibni da ɗiyan ɗa, wal akhawatil ashiqa'i da ƴan uwa shaqiqai, wal akhawatil abi ɗiyan uwa li abbai. Fa innal banati, lalle ɗiyan mutum su biyu ko su nawa ne, yufradu lil wahidati min hunna, ana yanka farilla ga ɗaya daga cikin su in ita ɗai ce, idan faradatin, idan ta kaɗaita, ana yanka mata an nisfu. Mutum ya mutu ya bar ɗaya shi ita ɗai, to nusufi an rabonta. Amma in sun zama su biyu, sai ta tashi daga nusufi zuwa sulusaini. To yanzu ita ɗai ce, tunda tashi ne zuwa ga can, zuwa ga daga rabo zuwa ga wato asibci. In ya zama tana tare da namiji, to maimakon a bata rabi, sai ta tashi daga cin wannan rabi, ko kuma in su biyu ne sulusani, su tashi daga cin wannan sulusani, in akwai namiji cikin zuwa ga raba dukiya duka, kenan sun tashi daga ci su ci su raga zuwa asibci. Wal isnataini fasa'idan, su biyu ko abin da ya biyu, wato sulusani za su ci. To yanzu in akwai namiji cikinsu, sai su tashi daga cin sulusani zuwa rabe dukiya duka. Wa idza kana lahunna akhun, in suna da ɗan uwa namiji ko jariri ne, to lam yarisna bisihami, ba su gado da rabo, su ci a ce ga farillar su.
Wai rizna bis ta'asibi, sai su yi gado da asibci, shine canye dukiya duka, saboda sun yi sa'a akwai namiji cikin su. Wa kaza hukumu banatul ibni, haka nan hukuncin ɗiyan ɗaki, inda ɗaya ce ita da yanka bari ɗiyar ɗa za ta ci rabin dukiya, in su biyu ne ko su 10 ko su nawa za su ci biyu bisa uku. To in sun yi sa'a akwai namiji cikin su sai su tayi daga cin farilla zuwa ga rabe dukiya duka, lizzakar misal hadal unsayni. Idza tahaqqaina alwirasata, in sun cancanci gado su ɗiyan ɗa, to in ita ɗai ta gawar za a yi, in su biyu ne ko su nawa ne gawar za a yi, amma in akwai namiji cikin su sai su tayi daga cikin farilla zuwa ga asibci. Wal akhawatil ashiqqa, haka nan yan uwa shaqiqai, in ɗaya ce rabin dukiya za ta ci, in su biyu ne su ci biyu bisa uku, amma in akwai namiji cikin su sai su canye dukiyar duka, da zakar misal hazil unsayni. Wal akhawat lil abi, haka nan yan uwa li abbai, su ma in ɗaya ce ita ɗaya ce rabi ta kaci, in su biyu ne sulusani biyu bisa uku, amma in akwai namiji cikin su sai su tayi daga cikin farilla zuwa ga canye dukiya duka, su raba tsakanin su da ɗan uwan nan nasu namiji, lizzakar misal hazil unsayni. Ma adam al ashiqa, yan uwa ali abbai dai in babu shaqiqai to sai su tsaya matsayin shaqiqai, in akwai namiji cikin su ga wanda za su yi, in babu namiji cikin su shikenan sai su ci sulusani, in guda ce ta ci nusufi, rabi kenan. Na'am. Sai mala ya ce faslun, rabewa. Yamna'ul mirasa ikhtilafu ad-dini. Wanga karatu mun yi li'irabin shi baya. Wato yamna'ul mirasa ikhtilafu ad-dini, ikhtilafu ad-dini sabawan addini, yamna'ul mirasa yana hana gado. Fala tawarusa, babu ga daidai ne ya baina musulmin wa kafirin, tsakanin musulmi da kafiri. Musulmi bai gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmi. Mun yi lirabin shi baya, in mai in wanda ke biye da mu yana hankalci. Wala bainal Yahudi wala wan nasarani, haka nan tsakanin ba yahude da kirista babu wato gado saboda addinin su ya bambanta. Warriqu, haka nan bauta, fala yarisul raqiqu, bawa baya gado, wala yurasu, ba a gadon shi. Wa ma mata anhu, abin da ya mutu ya bari, fa huwa limalikihi, na mai shi ne, na wanda ya mallake shi ne. Wal qatlu, haka nan kisa, fala mirata liman qatala muwarrisahu, babu gado ga wanda ya kashe wato wanda zai gada amdan da gangan, qatalul amdi kenan. Wantifa'un nasabi bil li'ani, da korewan nasaba da li'ani, mun karanto shi baya. Mutum mata shi ta yi ciki sai ce cikin ba nashi ba ne, sai su yi li'ani, shi ya yi rantsuwa huɗu, ta biyar ya ce in cikin nan nashi ne Allah ya la'ane shi, ita ta yi rantsuwa huɗu, na biyar ta ce in cikin gaba nashi ba ne hushin Allah ya tabbata a gare ta, auren su ya kare, kuma wannan ciki in haye shi ba ya gadon wannan mutum, shi kuma bai gadon shi, amma akwai gado tsakanin shi da uwa ta yi, tana gadon shi yana gadon ta. Fa yanqati tawarusu, ga daidainiya tana yankewa bainal mula'ini, wato tsakanin wanda yayi li'ani wal waladi da ɗan faqat kawai, amma uwarshi tana gadon shi yana gadon ta. Wal wastifhamul mutaqaddimi, da rashin fahimtan wanda ya rigai mutuwa, wal mutaakhiri, da wanda ya gabata, wanda ya jinkirta, wa ya gabata ya rigai mutuwa sannan wa ya mutu daga baya, in ba fahimci wannan ba, fil mauti, ga mutuwa kenan. Kama idza mata aqaribu, kamar idan yan makusanta sun mutu ta hadamin masalan, ƙarƙashin wato rushewan gina ga misali, kamar na ba da misalin shi duka baya can wajen ishlaka rizqun, idan gina ta faɗo ta danne ɗa da uba, sai ya zama wato ko da an kato ne duk sun mutu, to cikinsu ba mai gadon wani. Amma inda an yi shi ɗaya ya mutu, ɗaya zuciya shi na bugawa, yana ajiyan zuciya na ɗaukan rai, to idan ya mutu baya ga an tabbata wancan ya riga shi mutuwa, ko ɗan ne ko uban ne, wannan da ya mutu da baya yana cin gadon wanda ya rige shi mutuwa. In za a raba gadon wancan ana hidda rabon shi, sannan shi ko yan masu gadon shi su ɗauka su raba wannan gado. Wannan fasali na ƙarshe da muka karanta shine ya yi bayanin ish laka rizqun, in kun riƙe ko in ka kiyaye da wancan li'irabi da mun kai ish laka rizqun, mun ka ce ainun adamul istihlali, a hida bai yi kuka ba, lamun wato a shinun shakkun fi sabqil mauti, kamar da muka karanto. Na'am.
Lamun li'anin, kamar yadda malam ya bayyana nan, li'anun shine lamun. Kafun kufurun, wato la rasul muslimul kafir wala kafirul muslima, mun kanto shi duka. Ra'un shine riqun, wato la rasul raqiqu gado, wato bawa bai gado. Na'am. Zayun shine ibn zinan, wanda ake ce ma shege, wato baya gado. Qafun shine ƙarshe cikin can li'irabi na ishlaka rizqun, shine qatalul amdi, wanda duk ya kashe wanda zai gado da gangan to baya gadon shi, sai a hana mai gado saboda ya yi gaugawa don ya ci gadon, ya kashe wanda zai gada, to yanzu sai a hora shi a sha kunnen shi da hana mai wannan gado. Nan ne bayani na gado ya kare. Abinda muka faɗa daidai cikin shi muna fatan Allah shi ba mu ladan shi, wato wanda mun kai kuskure Allah ya shahe kuskuren nan a cikin zukatan waɗanda suka saurara, mu kuma shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. A nan za mu dakata insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.